Daman na faɗa muku ai, daman na gaya muku, na ce iya yanayin tara Interlink ɗinka, iya yanayin tara dalarka. Sannan kuma iya yanayin tara dalarka, iya yanayin tara naira, naira, naira zan ce kenan ko? So da farko jama'a, akwai masu tambaya na cewa wai Cizo, dan Allah da gaske ne Interlink duk guda ɗaya zai an yi Interlink sun yi update akan cewa duk guda ɗaya zai kama $10? Kwarai da gaske kuwa, ƙwarai, ba ni na faɗa ba, ka je ka duba page ɗinsu. So Interlink duk ƙwaya ɗaya $10. So yanzu sai ka lissafa, ko in ce sai ki lissafa, duk guda ɗaya $10. Yanzu guda nawa ke da shi dai tukuna ma? Guda nawa kake da shi Interlink? Sai ka lissafa dala, idan kana da Interlink 1000 ne ko, to sai ka lissafa $10 times 1000, nawa zai baka? So amma abin da nake so a nan roƙa Allah shine mu dage cikin azumin nan, mu roƙi Ubangiji Allah, Ubangiji ya ɗora mu akan su, su ba mu kayan mu duka, kar su yi mana business ce za su riƙe wani abu, bayan wata 3 su cika mana saura. So kai koma me za su yi fa muni a riba wallahi, domin ni ban ma taɓa tana ni wallahi abin da nake kai Interlink a ce ya buga farashin dala ɗaɗɗaya ranar za a shiga kasuwa, dala ɗaɗɗaya in ya buga, malam, ai mun kwashe. So gashi $10. So sun yi wani update akan sai suna magana cewa lokacin da aka yi mining din BTC, ma'ana a Bitcoin, mutane da dama ba su samu sun mallake shi ba, wasu kuma a system aka yi ba a waya ba. Kun gane ina irin wannan kwamfuta ta daɗin nan mai doro ɗin nan, a nan aka yi mining din BTC, ma'ana Bitcoin. So mutane da yawa ba su samu sun mallake shi ba. Sannan kuma na biyu, wasu kuma ba su da kuɗi a wancan lokacin, in kun duba yanayin wancan rayuwar da ake. So wannan dama ne yanzu ga Interlink ya zo. Ya kamata duk wanda ya san yana da waya a hannun shi, ba sai ka sai kwamfuta ba, kuma ba sai ka sa kuɗi ba, data da kake sa da ita za ka yi mining. Ana yin mining duk bayan awa 3 ake danna mining, duk bayan awa 3. Kuma ana ƙirƙirar group. Idan kana so ka buɗe group, ya za ka yi? Ka je YouTube ka rubuta yadda ake buɗe group na mining na Interlink. To za ka gani mutum biyar ake sawa duk group. Kai ɗaya sai mutum huɗu za ka nemo, amma ka tabbatar da ka nemo wanda suke mining. Duk bayan awa 3 ake mining. Ka yi ƙoƙari ka tara wannan abun, sannan ka kalli bidiyon na tun daga farko har ƙarshe. Zan nuna maka yadda za ka buɗe a Interlink tun daga farko, hanya mafi sauƙi za ka buɗe shi. Ka bibiye abin da ka ga nake faɗa, da abin da na faɗa ka yi ƙoƙari ka yi, kuma ka tabbatar ko ki tabbatar da kin yi share domin ƴan uwa su gani su masu amfana. Kuma muna sa rai, ba mamaki da sun ce mana a fourth quarter, ma'ana ƙarshen shekarar nan za a yi launching. To amma kuma ina kamar sauri suke, sun canza, kamar sun ce March. So kuma da yaushe ne, muna nan insha Allah, mun riƙe wuta. Dan haka kai ma ka riƙe wuta. Ina nan fa ni mining nake ba kama kafar yaro, dan haka kai ma ka dage ka yi, babu ruwana. A min share din wannan bidiyon domin wani ma ya gani, ya shi ma ya samu, ko $2,000 ka samu, ai ka dage ta.
Ka tafi cikin Play Store, ka je kai download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga wadanda ne za ku ba? So bayan ka yi sign up,
Abu na gaba shine za a ce maka ka yi creating ID number. Wannan ID number ana nufin ka cakuɗa nambobi a nan wadan ka rubuta su daga lamba ƙwaya takwas zuwa tara za ka sa ko bakwai.
Idan ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan lamba, sai ka canza wani lamba. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi, wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral.
Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wadan, kaga nan wadan, sai nan wadan zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1000 take yanke. In ka duba, za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke bada shi ma 20%. A saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi. Kana taba shi, zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Zai ƙara nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja kasan wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taba wajen pool din. To sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka kwafi wannan invitation code din, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuta, za ka gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Dan haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abun. America ce ta kawo wannan abun. Kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kaka yarda da abin da nake faɗa hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekarar. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku maida coins ku ya koma dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.